Baɗini ba. Na farko, kamar yadda bayaninsa zai zo a littafin nan, amma da yake ya kawo wannan aya, shi yasa za mu yi sharhi a kai. Na farko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'iku suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sagirun, a lokacin da manzon Allah yake ɗan ƙarami. Ana cewa shekarunsa ba su wuce 3 ba. Akwai bambancin riwaya game da shekarun manzon Allah, saboda babu wata magana da aka samu tabbatacciya daga bakinsa shi kansa, shekarunka nawa a lokacin da mala'iku suka zo suka same ka kana yaro, lokacin da aka kai shi reno, wato kabilar Banu Sa'ad bin Bakar. Manzon Allah yana tare da Halimatu Sa'adiyya. Akwai hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas ya ba da labari yana cewa atahu Jibril, mala'ika Jibril ya zo ga Annabi Muhammad, wa huwa yal'abu ma'al gilman. Manzon Allah yana wasa tare da yara. Larabawa dama idan sun haihu sukan ɗauki yaran su kai reno, wannan al'ada su ce. Saboda haka an ɗauki manzon Allah aka kai shi reno. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasa tare da yara. Wannan hadisi ingantacce ne, wanda shi ya nuna cewar manzon Allah ya yi wasa kamar yadda yara suke wasa. To ana nan fa akhadahu, sai ga mala'ika Jibril ya taho. A wannan riwayar yana nuna cewar mala'ika Jibril shi kadai ne, kuma ita ce riwaya mafi inganci. Mala'ika Jibril ya taho ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yara suna wasa, ya kama Annabi, fasara'ahu, ya kwantar da shi a gaban yaran. Fa shaqqa an qalbihi, sai ya tsaga ƙirjin manzon Allah, ya fito da zuciyarsa. Fastakhrajal qalba, ya ciro zuciyar ya fitar da ita waje. Ba fa wai an buɗe ƙirjin aka tsaga zuciyar kamar yadda likita yake yi ba. Abinda mala'ika Jibril ya yi, ya cire zuciyar daga jikin manzon Allah, ya ciro zuciyar ya fito da ita waje, ya tsaga ta. Fastakhraja minhu alaqa, sai ya ciro wato wani jini, wata tsoka a jikin zuciyar da mala'ika Jibril ya ciro, sai ya ce hadha haddu shaitan minka, to wannan shine rabon shaidan da yake jikinka, in ji mala'ika Jibrilu. Thumma gasalahu, saboda haka sai ya ɗauko wata tasa, tostin min zahabin, wannan tasa na zinari ne, bima zamzam, akwai ruwan zamzam a ciki. Dama ya taho da wannan tasa, ga kuma ruwan zamzam a ciki, kuma tasar ta zinari, wato kwanon zinari mai nauyi, akwai ruwan zamzam a cikin wannan kwanon. Sai ya ɗauki ruwan zamzam sai ya wanke zuciyar manzon Allah da shi. Kaga wannan sai ya tabbatar mana albarkan ruwan zamzam, wanda shi yana daga cikin hujjoji waɗanda suke nuna cewa ruwan zamzam ruwa ne mai albarka, babu irinsa a duniya. Da ya wanke zuciyar Annabi Muhammad, thumma la'amahu, sai ya rufe shi, kamar ya ɗinke shi. Sun ma'adahu fi makanihi, sai ya mai da shi zuciyar, ya mayar da ita jikin Annabi Muhammad. To wannan abu yara sun gani, ganin an kwantar da Annabi an tsaga kirjinsa, kaga duk wanda ya gani zai ce an kashe manzon Allah. Saboda haka yara sun ruga, yas'auna ila ummihi, sun tafi ga uwar renonsa, ya'ani dhi'rahu, shi sa aka kira ta al'ummu, saboda wanda tare ne ka ita ma uwa ce. Faƙalu, suna cewa inna Muhammadan qad qutila. Yara suka koma gida, Muhammadu fa an kashe shi. Fastaqbaluhu, saboda haka iyaye suka rugo a guje, aka tunkari inda aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa sai suka tarar da manzon Allah wa huwa muntaqi'ul launi, launinsa ya canza, tagayyara launuhu, saboda ɓacin rai da tashin hankali. Annabi ya samu tashin hankali ƙwarai, ya razana, saboda yaro ne bai san me ke faruwa ba, bai san abin da ya faru ba, yana ƙarami. Inda a ce ya girma ne wannan daban ne, amma yaro ne ƙarami, an zo an kama shi an kwantar, ga abin da aka masa, ko da bai ji zafi ba dole hankalinsa ya tashi. Saboda haka suna ganin manzon Allah launinsa ma ya canza. Anas da yake ya girma a gidan manzon Allah ya ce wa qad kuntu ar'i athara dhalika al-miqyati.
Na kasance a lokacin da nake gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ganin ɗinkin da aka yi fi sadrihi a ƙirjin manzon Allah. Kaga kenan mala'ika Jibril sai ya ɗinke ƙirjin kamar yadda likita yake ɗinki, haka ya ɗinke shi, wanda yana iya haɗa shi babu ɗan adam da zai gane, amma sai aka bari da ɗinki yadda kowane mutum zai gani, saboda ka gane mu'ujizar da ta tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anas ya ce ni ina gani, da yake ya girma a gidan manzon Allah, tunda wanda yake tare da Annabi shi zai ga Annabi ya cire riga, ba abu ne wanda zai kasance manzon Allah yana yin sa a waje ba, sai dai a gida. To don haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gida yakan cire riga. Anas bin Malik ya ce gashi nan a kirjinsa zaka ga ɗinki a bayyane ba a ɓoye ba. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babul Isra'i bi Rasulillah ila samawati wa fardis salawati, hadisin 162. Kaga wannan faɗaɗa ƙirjin Annabi da aka yi na biyu, na farko, wanda shine ma'ana ta biyu. Malamai suna cewa wannan faɗaɗawa ta zahiri, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa an ciro zuciyar manzon Allah an wanke wanke wannan da aka yi kamar tsarkake zuciyar manzon Allah ne. Kuma bare ma mala'ika Jibril ya faɗa ya ce hada haddu shaitan minka, wannan shine rabon shaidan da yake jikinka, abin da mala'ika Jibril ya faɗa. Kaga kenan tun Annabi yana yaro sai Allah ya tsare rayuwarsa, duk wani abin da ya zama shaidanci ne manzon Allah ba zai yi shi ba, bare idan ya girma. Wannan kamar rigakafi ne, Allah Maɗaukaki ya kare Annabi daga abin da zai iya faruwa, domin idan manzon Allah ya tashi ya fara wa'azi sai a ce kai kuma yaushe ka shiryu, ba da kai muke zuwa wuri kaza muke kaza da kaza ba. To tun farko Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah, duk wani hali na banza Annabi baya yi tun yana yaro, sai zama to babban hikima. Wannan shi yasa a cikin Alkur'ani zaka ga Allah yana ba da misali da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ai sun san waye kai, saboda ai ka zauna da su, inda kai mutumin banza ne sun sani. Saboda haka yasa in kaga sun ƙaryata Annabi, Allah suke ƙaryatawa, amma shi Annabi Muhammad sun san waye, sun riga sun san halayensa, ba mutumin banza ba ne. Wannan shine karo na farko da ya tabbata kuma ya inganta. Malaman hadisi karkab sun tabbatar da gaskiyar wannan al'amari, babu ko shakka. Na biyu shine shaqqu sadrihi fi lailatul Isra'i, a daren da Allah ya turo mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi Muhammad ya kai shi sama. Wannan dare kafin a yi tafiyar da Annabi Muhammad, mala'ika Jibrilu sai da ya sake zuwa ya wanke zuciyar manzon Allah. To amma wannan karo na biyun bai samu ittifaƙin malaman sunna ba. Don haka daga cikin mutanen da suke inkarin shi akwai mai littafin nan Alƙadi Iyad, za mu iso za ku karanta, za ka gani a cikin littafin nan inda shi da kansa yake inkarin na biyun. Kaga duka malaman sunna sun yarda da wancan da ya faru a lokacin da manzon Allah yake yaro, wannan babu ko shakka an yarda da shi. Amma tsaka ƙirjin Annabi da aka yi karo na biyu, akwai malaman da suke inkari, daga cikinsu akwai Alƙadi Iyad mai littafin Ashifa, akwai kuma Ibnu Hazmin wanda shi ma yana inkarinsa. Su suna ganin riwayar hadisin da aka samu, da yake akwai wani malami da ake kiransa Shariku, wannan Shariku ɗin kamar shi ne wanda ya hautsuna labarin, wato labarin wancan na farkon ne. Saboda haka sai aka samu cikin waɗanda suka ruwaito hadisin wanda ya kawo kalmomi da suke ishara da cewar wani karo ne kuma da aka sake tsaga ƙirjin manzon Allah. To Anas bin Malik ya ba da labari yana cewa Abu Zar al-Ghifari yuhaddisu, ya gaya musu, domin Abu Zar al-Ghifari babban sahabi ne, yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta. Shi ko Anas bin Malik yaro ne ƙarami, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, kafin nan ya samu haɗuwa da manzon Allah, yana ɗan ƙarami. Amma Abu Zarrifa babban sahabi ne, yana cikin asabiqun al-awwalun. Abu Zar al-Ghifari ya ba da labari saboda yana tare da manzon Allah tun a garin Makka kafin Annabi ya yi hijira. Kuma dama Isra'i ya auku ne kafin manzon Allah Ya bar Makka ya dawo Madina. Ana kusan hijira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah. Mala'ika Jibrilu da ya taho, to wannan annabi da kansa yake ba masahabbai labari. Manzon Allah ya ce, furija saqafu baiti wa ana bi Makka. Ina garin Makka sai aka buɗe rufin ɗakina, sai aka tsaga. Furija, aka buɗe rufin ɗakin. Kaga ba a shigo ta ƙofa ba, ta saman ɗakin aka buɗe aka shigo. Ana buɗewa, fa nazala Jibrilu, sai ga mala'ika Jibrilu ya taho, ya sauko. Babu inda mala'ika bai isa matuƙar Allah Maɗaukaki ya masa umarni, babu shi. Saboda ka baka iya ɓuya ga mala'ika. Da mala'ika Jibril ya sauko, fa faraja sadri, sai ya buɗe ƙirjina. Kaga an samu karo na biyu. Thumma gasalahu, ya wanke, bima'i zamzama, da ruwan zamzam. Thumma ja'a bi tastin min zahabin, ya taho da wata tasa, wani kwano na zinari, mumtali'un hikma wa imanan. Wannan kwanon an cika ta da hikima da kuma imani. Fa afragaha fi sadri, sai a mala'ika Jibrilu ya zuba a kirjina. Summa atbaqahu, sannan sai ya rufe ƙirjin. Summa akhadha bi yadi, sannan sai ya kama hannuna. Fa araja bi ila sama'i, ya haura da ni zuwa sama, wanda ya takaita tafiyar Isra'i. Wannan riwaya tana Sahih Bukhari, babu zikiri Idris alaihi salam a wurare biyu, hadisi na 3164, da kuma babu kaifa furidatu salatu fil Isra'i, hadisin 349. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babul Isra'i bi Rasulillah, hadisin 163. Kaga hadisin muttafaqun alai. Saboda haka kenan waɗannan lokuta guda biyu, karo biyu da mala'ika Jibril ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsaga kirjinsa, ya wanke zuciyarsa. A karo na biyu aka zuba, aka cika imani da hikima. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗa. To Ibnu Hajar ya bayyana wasu ilmomi da suka zo ga wannan a littafin Fathul Bari a mujallar na 7, shafi na 204, la'akari da abubuwan da suka zo a cikin waɗannan hadisan. Ya ce in ka lura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kwanon da ake zuwa a ɗebo ruwan Zamzam ko kwanon da aka zuba imani da hikima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na zinare ne. Likaunihi ashhar alatil gusli urfan wa zahabu likaunihi a'la anwa'il awani alhissiyya. Me yasa kwanon ya kasance na zinare? Wannan wata hikima ce da take ƙara nuna mana darajar Annabi Muhammad. Ibn Hajar ya ce ai Allah yana iya kawo wani kwano, me yasa aka ce na zinare? Na zinari saboda zinari shine dutse mafi daraja. Saboda haka sai a nuna maka cewar ai ko da aka wanke zuciyar manzon Allah, kwanon da aka yi amfani da shi ba kowane iri ba ne, mafi darajar ƙarfe aka ɗauko, saboda ya nuna maka me mafi darajar ɗan adam shine manzon Allah. Babu shakka haka ne. Wali anna fihi khawasun laysat li ghairihi, saboda zinari yana da wasu abubuwan da wani dutse bayi da shi. Yace yadhharu laha huna munasibatun. Na ɗaya, annahu min awanil janna. Alqur'ani ya tabbatar mana ita kanta aljanna an gina ta da zinari, sannan kuma kwanukan aljanna na zinari ne. Ashe kenan ba kwano ne na duniya ba, daga gidan aljanna aka ɗauko wannan kwano. Wannan ma yana daɗa nuna maka martabar Annabi Muhammad, darajarsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan daga ciki, annahu la ta'kuluhu an-naru, ai zinari wuta ba ta cinsa, wala turabu, ƙasa ma ba ta cin zinari. Da za a binne zinari bayan shekara 100 ka tona, za ka ga yadda yake haka yake. Ƙasa ba ta cinsa, sannan wuta ba ta cinsa. Wannan shi yake nuna maka darajar Annabi Muhammad. Allah yana tabbatar mana shi manzon Allah ƙasa ba za ta ci shi ba, sannan kuma jikinsa Wuta ba ta taɓawa. To sai ya zama abin da aka yi amfani da shi kwanon shi ma yana da irin wannan daraja wanda ke nuna martabar manzon Allah. Wala yalhaquhu sada'u, Ibnu Hajar ya ce kuma kaga zinare baya tsatsa, zinare ba shi yin tsatsa, wanda wannan ma shi ke nuna dalilin da yasa aka yi amfani da zinare din. Don wani zai ce me yasa aka yi amfani da zinare? Ce to akwai hikimomi, hikimar da mun santa, akwai hikimar da kuma ba mu santa ba, Allah kaɗai ya baro kansa sani. Sannan daga ciki annahu afqalul jawahir, daga cikin ƙarafa zinari yana cikin mafi nauyi, zinari yana da nauyi. Me yake nunawa? Kamar ana karantar da manzon Allah ne nasaba siqalal wahayi, wahayin da Allah zai saukar masa fa akwai nauyi. Sai ya ce wa asahu ma qila fil hikma. To da aka ce an zuba abu biyu a zuciyar manzon Allah, an zuba hikima da imani, nan ma malamai suke ta ƙoƙarin fassara mecece wannan hikima. Sai ce annaha wad'u shay'i fi mahallihi aw al-fahmu fi kitabillah. Akwai malaman da suke cewa tuntuni Allah ya tattara ilimin alqur'ani, sai ce mala'ika Jibril ka je ka zuba a ƙirjin manzon Allah. Saboda haka yasa shi annabi Muhammad bai buƙatar wani malami ya karantar da shi. Da an saukar da aya sai ya ji ya san ma'anarta. Da an saukar da aya annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ma'anarta. Sai ce saboda haka abubuwa guda biyu, da fahimta da ilimi, fahuma ya talazama ne, a haɗe suke. Wato Allah ya zuba ilimi a zuciyar annabi Muhammad, sannan kuma ya saka fahimtar ilimin. Wannan don imani yana tare da su, li'annal imani ya dullu alal hikma, imani shi ke ishara ga wato hikimar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a zuciyar manzon Allah. Wa qad ishtamalat hadhihi al-qissa, wannan labari sai zamanto yana ɗauke da abubuwan ban mamaki masu ɗimbin yawa, min khawariqil ada ala ma yudhashu sami'uhu. Duk mutumin da ya ji labarin tsaga ƙirjin annabi da aka yi, ya san cewa babu shakka akwai abin mamaki, kuma yana kiɗimar da tunanin ɗan adam. Sai ce fabulan amman shahadahu, wanda ya ji labarin yana mamaki, bare kuma wanda ya gani. Faqad jaratil adatu bi anna man shaqqa batnuhu wa ukhrija qalbuhu. Shine Ibnu Hajar ya ce ai an sani, abu ne sananne. Don mutumin da aka ce maka an tsaga kirjinsa, an cire zuciyarsa, annahu ya mutu la mahala, a ba makawa zai mutu. A ce an kwantar da mutum, an tsaga kirjinsa, an cire zuciyarsa, an fito da ita, kaga da zai mutu ko? Wa ma'a zalika falam yu'sir fi zalika barura, wannan bai yi tasiri ga manzon Allah ba. Gashi an ciro zuciyar amma bai mutu ba, saboda wanda ya halicci mutuwan shi ya aiko mala'ika Jibrilu. Kaga kenan yana nuna maka ikon Allah, babu abin da ya gagare shi. Wala waja'an, sannan kuma ba ma mutuwar manzon Allah ba, abin da zai baka mamaki, annabi yana kwance ko zafi bai ji ba, yana kwance kuma yana kallo, ba kuma allura aka yi masa irin na likita wanda zai kashe ma zafi ka yi bacci ba. Annabi yana kwance yana kallo duk abin da aka yi. Ai shi ya sa mala'ika Jibril da ya ciro sai ya ce ma annabi hada hazzu shaitani minka, saboda annabi yana kallo sai ce kaga wannan shine rabon shaidan da yake tare da kai, sai ya jefar. Kaga annabi yana kallo duk abin da ya faru, bai ji zafi ba kuma bai mutu ba. Akwai malamin da ake kiransa Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Jamra, ya shahara da sunan Ibn Abi Jamra, ya rasu a hijira ta 695, shekaransa 750 rabuwansa da duniya. Yana cikin waɗanda suka yi mukhtasar na Sahihul Bukhari. Ya ce alhikimatu fi shaqqi qalbihi ma alqudra ala an yamtali qalbahu imanan wa hikma. Ai idan Allah ya so ba sai an tsaga zuciyar annabi za a yi wannan ba. Idan Allah yana son ya saka imani a zuciyar manzon Allah, idan Allah yana son ya saka ilimi a zuciyar manzon Allah, kamar yadda Annabi Musa ya roƙa, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, Allah ka buɗe min ƙirji na, Allah sai ya buɗe ba tare da an turo mala'ika Jibrilu ya tsaga ƙirjin Annabi Musa alaihi salam ba. Allah yana iya yin haka ga manzon Allah bi gairi shaqqi A ziyada fi quwwatil yaqini, me yake karantar da mu? Saboda a ƙara wa annabi ƙarfin yaƙini. Me yasa, me ake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu kamar misali Annabi Musa ya ce Allah ka faɗaɗa min ƙirjina, ka buɗa min zuciyata, sai Allah ya buɗa, sai Allah ya buɗa, ya saka mar ilimi, ya saka masa dauriya. Amma annabi Muhammad ba ai haka ba, sai da aka turo mala'ika ya kwantar da shi ya tsaga. Me yasa? Saboda a ƙara wa annabi ƙarfin yaƙini. Ƙarfin yaƙini li'annahu u'tiya bi ru'yati shaqqi batnihi, yana kallo akamar gashi an tsaga cikinsa, gashi an ciro zuciyarsa, gashi an fasa zuciyar, an wanke, an cire wani abu, an jefar, an mayar ƙirjinsa, an ɗinke. Wa adamu ta'assurihi bidhalika, bai ji zafi ba. To kaga annabi Muhammad zai samu yaƙini fiye da Annabi Musa alaihi salam. Saboda me? Shi Allah Maɗaukaki ya sa an faɗaɗa zuciyarsa a aikace, yana gani. Saboda haka duk wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta, annabi Muhammad zai tabbatar da ikon Allah, ba zai samu kokonto a kan shi ba. Saboda haka yasa, saboda adamu ta'assurihi bidhalika ma amina ma'ahu min jami'il makhawif al-adiyya. Shine malamin ya ce kaga idan annabi ya tashi, idan annabi ya girma, duk wani abin da ɗan adam yake tsoro ba zai ji tsoron shi ba. Duk wani abin tsoro, saboda ya ga abin mamaki, abin tsoron da ya fi kowanne kuma bai cutu ba. Saboda haka kenan yana da yarda da Allah fiye da kowa. Ashe ba wai haka kawai ba ne aka turo mala'ika Jibril, akwai hikima. Falizalika kana ashja'in nan, shine sai Ibnu Abi Jamra ya ce don haka a duniya ba a samu jarumi kamar manzon Allah ba. Idan an tafi yaƙi har manzon Allah ya bar duniya bai taɓa juya makafiri baya ba. Idan aka tafi yaƙi, idan annabi ya lura sahabbai ma suna da kasala, sai manzon Allah ya tsunduma cikin kafirai. Kaga in kana kai musulmi zaka zauna a baya, sai ka bi bayan manzon Allah dan kar a buge shi, sai ka ruga. To dama abin da annabi yake so kenan. Shine walidhalika wasifa, wannan shi yasa Allah ya siffanta annabi a suratul najmi, ma zagal basaru wa ma taga. Yace ganinsa bai karkata ba, kamar fassarar Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce bai yi kallon dama da hagu ba, wa ma taga kuma bai wuce inda ake son ya gani ba. To shine sai Ibn Hajar ya ce waqtulifa hal kana shaqqu sadrihi wa ghasluhu muqtasan bihi. Wannan abin da aka yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shin shi kadai ne, aw waqa li ghairihi min al-anbiya, ko akwai wani annabin da aka yi mishi haka? Ai in ka karanta alqur'ani tun daga farkonsa har zuwa ƙarshe, ba za ka ji labarin mutumin da Allah ya buɗe ƙirjinsa ba in ba manzon Allah ba. Wannan dalilin yasa Alqadi Iyad ya kawo mana wannan sura a farko, saboda ya tabbatar mana Allah ya daraja annabi shi da kansa, Allah ya girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan zaka gani a littafin Insanul Uyun na Nuruddin Al-Halabi, littafin tarihi sai yana cikin daɗaɗɗun littafin tarihi a mujallar na farko shafi na 368. Ibn Hajar ce wa qad istankara ba'dhum, akwai waɗanda suke inkari. Ibn Hajar yayi magana kamar yadda muka ce Alqadi Iyad shi kansa yana cikin waɗanda suke inkarin tsaga ƙirjin manzon Allah a daren Isra'i. Istankara ba'dhum wuqu'u shaqqi sadri lailatal Isra'i. Qala inna ma kana dhalika wa huwa sagirun fi Bani Sa'ad. Malaman suna cewa kamar Ibn Hazmi suna cewa ai ya tabbata an tsaga ƙirjin manzon Allah ne a lokacin da aka kai shi reno zuriyar Banu Sa'ad. Sai Ibn Hajar ya ce to in ma kai karo da inda wani malami yake inkari, Ibn Hajar ya ce wala inkara fi zalika faqad tawaradat riwayatu bihi. Ko da ka gani, don zaka gani akwai malamai waɗanda ke inkari ai ba a sake tsaga ƙirjin manzon Allah ba. Akwai waɗanda ba su ma yadda an taɓa tsaga ƙirjin annabi Muhammad ba, yana yaro ɗin bare kuma ya girma. To duk wanda kaga yana inkarin haka maƙiyin hadisin manzon Allah ne. Kuma duk mutumin da zai ƙaryata hadisin al-Imam Bukhari da Muslim, to.
To wallahi dan an ce maka ya furta kalmar ridda, wannan ba abin mamaki ba ne, saboda bai yiwuwa ka bar hadisin manzon Allah ka tabbata da imani, ba zai yiwu ba. Da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah a haɗe suke. Abinda iliminka bai kai ba, ka bar ma Allah iliminsa. Amma ba wai abin da Allah zai faɗa ko abin da annabi zai faɗa ko abin da zai zo a hadisi ingantacce, saboda hankalinka bai kai ba sai ka ƙaryata. Babu shakka imanin mutum yana cikin haɗari. Allah ka tsare mu. Saboda haka wancan ya faru, kuma na biyun ma ya faru. Na farkon ya faru da annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaro ɗan ƙarami, da shekara 3 zuwa 8, duka akwai riwayar da malamai suke faɗa, illa dai babu tabbas akan shekarun. Amma lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka yana wajen Halimatu Sa'diyya. Sai ce wali kullum minha hikma. Ibn Hajar ya ce kuma kowane ɗayansu akwai hikima. Misali, akwai waɗanda ke cewa idan an turo mala'ika Jibrilu ya tsaga ƙirjin annabi yana yaro, ya ce ga rabon shaiɗan ya jefar, to me zai sa kuma a sake tsaga ƙirjin manzon Allah? Shaiɗan ɗin ta ina ya samu dama wanda har ma kuma za a sake tsaga ƙirjinsa? Ai in ka lura a riwaya ta biyu, shi kansa manzon Allah bai ce an ciro wani abu an jefar ba. Da aka tsaga ƙirjin manzon Allah, me aka yi? An ɗauko wata tasa ta aljanna, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani kwanon zinare yana cike da hikima, yana cike da imani, sai aka zuba a ƙirjin manzon Allah. Ashe kaga tsaga ƙirjin annabi na biyu, abin da aka yi daban da wanda aka yi a tsaga ƙirjin manzon Allah na farko. Shine Ibnu Hajar ya ce kowanne kuma akwai hikima. Fal awwal, misali wancan tsaga ƙirjin annabi da aka yi a lokacin da manzon Allah yake yaro, waqa'a fihi min az-ziyada kama inda Muslim, wanda ya zo ta hadisin Anas bin Malik, fa akhraja alaqat. Wancan ai mala'ika Jibrilu ya gaya mana hikimar da ta sa ya tsaga ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Ya ciro wata tsoka, wani sashi gudan jini a zuciyar manzon Allah ya jefar, sai ya ce hadha haddu shaytani minka. Kaga mun samu hikimar da ta sa aka tsaga ƙirjin manzon Allah a wannan karo. Me hikimar? Haza fi zaman tufuliya, annabi yana yaro aka yi masa wannan. Fa nasha'a ala akmalil ahwali min al ismati min ash-shaytani. Saboda haka sai manzon Allah ya girma a cikin hali mafi kamala. Babu yaron da ya girma da tarbiyya irin ta manzon Allah. Don me? Ya samu tsaro daga shaidan. Dama wannan shine dalilin da yasa aka turo mala'ika Jibrilu. Kuma kowa da irin kyautar da Allah kan masa. Wannan kyauta ne da Allah ya ma annabi Muhammad shi kadai. To wannan mun samu hikimarta. To me hikimar kuma tsaga ƙirjin annabi a karo na biyu? Sai Ibn Hajar ya ce thumma waqa'a shaqqu sadri inda al-ba'si. A lokacin da shi Ibn Hajar yana da fahimtar da take nuna cewar tsaga ƙirjin annabi sau uku aka yi. Wannan fahimtar Ibn Hajar ce. Yana cewa na ɗaya yana ɗan ƙarami, na biyu inda alba'asi, a lokacin da Allah zai bashi manzanci, lokacin da Allah zai bashi manzanci, ziyadatan fi ikramihi, saboda me? Saboda ƙara daraja annabi Muhammad, liyatalaqqa ma yuha ilaihi biqalbin qawiyyin. Kamar misali an wanke abu sai aka zo aka ɗauraye, dama can an wanke, amma yanzu da wahayi zai zo sai aka ɗauraye zuciyar, saboda me? Wahayi ya riƙa zuwa, ya zama zuciyar tana da ƙarfi, ƙawiyin fi akmalil ahwali fi min at-tathhiri, saboda ya samu cikakken tsarkaka. Don haka kafin a bawa annabi manzanci sai aka sake turo mala'ika Jibrilu zai sake wanke zuciyarsa. Kaga kenan an samu wanki guda uku. Wannan fahimtar Ibn Hajar ce, ba ita ce fahimta mafi inganci ba, za mu iso gare shi. Ya ce thumma waqa shaqqu sadr inda iradatul uruj. Karo na uku shine a lokacin da za a tafi da annabi sama, ila sama'i, uruju ila sama, za a kai annabi sallallahu alaihi wasallam sama. Saboda haka sai aka turo mala'ika Jibrilu. Abu na farko sai da ya wanke zuciyar manzon Allah. Me ya hikimar wannan kuma? Litta'ahhubi lil munajati, Saboda a shirya manzon Allah ya iya ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yahtamilu an takuna al-hikma fi hadha al-ghasli li taqa al-mubalaga fil isbag bi husul al-marrati salisa. Wannan karo da aka wanke zuciyar annabi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi wani gurin da ɗan adam bai taɓa zuwa ba. Mutum da rai a ce ya tafi sama, kaga ba a taɓa samun shi ba. Annabi ya saba da rayuwa na nan doron ƙasa, yanzu za a ɗauke shi a kai shi wata rayuwa ta sararin samaniya, wanda akwai halittun Allah da babu wanda ya san su sai Allah. Mala'iku, annabi sallallahu alaihi wasallam zai haɗu da su. Manzon Allah ya ga mala'iku babu shakka a tafiyan Isra'i, ya gan su a cikin halittansu na asali. Wannan tafiyar ba za ta yiwu ba sai an shirya halittansa shiri na musamman. Saboda haka yasa aka samu karo na uku. Wannan dalilin da ya sa mala'ika Jibril ya wanke zuciyarsa kafin a tafi. Ya ce wa jami'u ma warada min shaqqi sadri wastikhrajil qalbi wa ghairi zalika, duk waɗannan abubuwan da suka auku, inji Ibn Hajar, cewa an wanke, an tsaga zuciyar manzon Allah, an wanke, min al-khariqa lil adati, abu ne wanda ya saba ma al'ada. Tunda ya saba ma al'ada, kai musulmi me ake so da kai? Yajibu taslimu lahu, dole ne ka miƙa wuyarka ga abin da aka faɗa, dole ne ka yarda ka karɓi abin da ya zo a cikin hadisin manzon Allah. In ji Ibn Hajar ya ce duna ta'arrub, kar ka yadda ka kawo cikas ga wannan labari, lissarfihi an haƙiƙatihi, ka yi ƙoƙarin kawar da yanda labari ya taho, li salahiyatil qudra, kar ka yadda. Me yasa? Saboda idan aka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, wannan ya kawar maka cewar akwai abin da ya gagari Allah, babu wani abin da ya fi ƙarfin Allah. Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Saboda haka idan aka ce an tsaga zuciyar mutum, an cire, an wanke, an mayar, mai halittan shi ya yi abinsa, ba ka da ikon ka yi shakka. Ibn Hajar ya yi gargaɗi gare mu, yana cewa fala yastahilu shay'un min dalika, babu wani abin da ya koru ga hakan. Shine wannan ba ma shi kadai ba, kamar misali al-Imam al-Qurtubi mai littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, sharhin Sahih Muslim, shi ma ya faɗa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce la yultafatu li inkari shaqqi lailatal Isra'i, duk mutumin da ya musanta an tsaga ƙirjin manzon Allah a daren Isra'i, ya ce kar ka waiga ka kalle shi. In ji al-Imam al-Qurtubi ya ce kar ma ka kalle shi, li'anna ruwatahu siqatun mashahiru. Kaga kamar yana martani ne ga Alqadi Iyad shi kansa, domin Alqadi Iyad yana cikin waɗanda ba su yadda an tsaga ƙirjin manzon Allah a daren Isra'i ba. To zaka ga riwayoyi inda za mu karanta hadisai da aka samu game da tsaga ƙirjin manzon Allah, riwayoyin suna da yawa, kuma za ka gansu a littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir a mujallar nabi shafi na 229. Ba mu karanta su ba, me yasa? Li kauniha da'ifa, dukkan su ba su inganta ba. Duk wata riwayar da aka kawo sabanin waɗannan riwayoyin ba su inganta ba. Za ka gani a Asiratu Nabawiyya as-Sahiha, mujallar na farko shafi na 103. Kuma abin da malamai suka rinjayar, masana hadisi, kaga shi Ibn Hajar yana cikin masana hadisi, yana da fahimtar an tsaga ƙirjin manzon Allah sau uku. Amma abin da akasarin masana hadisi suka rinjayar, daga cikinsu akwai Abdurrahman bin Abdullahi Suhaili, shekararsa 864 da mutuwa, ya shine mai littafin Kitabun Rawdul Anif fi sharhi siratin nabawiyya. Sannan akwai al-Imam al-Qurtubi mai littafin Al-Mufhim lima ashkala, shine al-Imam Abul Abbas Ahmad bin Umar, shekararsa 789 rabuwansa da duniya. Akwai Abul Hattab Ibn Dihiya, shekararsa 812 rabonsa da duniya, yana da littafi da ake kira Al-Ibtihaj fi Ahadith al-Mi'raj. Sannan akwai Ibn al-Munir mai sharhin Sahihul Bukhari, shekarunsa 762 rabonsa da duniya. Waɗannan malamai sun tabbatar da cewa inna shaqqa sadrihi kana marrataini faqat.
Sau nawa aka tsaga ƙirjin manzon Allah? Sau biyu ne. Saboda haka duk wata riwaya da ta zo maka da cewa sau uku, kamar misali fahimtar Ibn Hajar da muka karanta, wannan bai inganta ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.